Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, littafin Karkaɗa Wandonki kashi na huɗu. Bayan Fahad ya tura Hajiya Minat bisa gadonsa ya kuma haye ruwan cikinta, sai ya ci gaba da tsotsar mata nono. Hajiya na nishi sama-sama tana ƙara jawo shi a cikin jikinta. Bata damu da cewa ɗanta ba ne, bata damu da gajiyar da yi ba, haka kuma bata damu da amana da mahaifiyarsa ta bata ba. Da gaske soyayyar da take masa na ɗa da mahaifiya yanzu ya rikide ya koma soyayyar sha'awa. Yana biya mata buƙata tun bai wuce shekara 14. Yanzu da ya girma ya san ‘yancinsa, ya kai shekara 20 ne, ya gaji da karkaɗa wandon Hajiya. Kuma yanzu da take so ya sake karkaɗa mata, to ya gaji sosai. Saboda ya riga ya gama zubar da ruwan daɗinsa a jikin ƙanwarsa Nabila, kuma ya gama gamsuwa sosai. Yanzu kawai Hajiya na tursasa shi ne yana abin da baya so har cikin ransa, duk da yake ya saba da Hajiya Minat. Amma yanzu sai ya ji cewa ya gungura sosai da ita, ya fara saka wani abu a zuciyarsa. Sakar tuggun da zai kulla wa Hajiya yake don ta rabu da shi haka nan. In ma shege ‘yarsa zai ci gaba da yi, ƙara ya nemi ‘yan mata masu jini a jika sa'anninsa. A cikin zuciyarsa ya fara tambayar kansa, me yasa haka yake faruwa da ni ne? Me yasa ni kaɗai aka ɗora wannan jarabawa? Yaro matashi bai kamata ya kai ga fahimtar irin wannan rayuwa ba. Amma ya riga ya tsinci kansa cikin wani abu mai nauyi fiye da ƙarfinsa. Abin da ya kamata a ce ana koya masa karatun Ƙur'ani, ilimi da tarbiyya, yanzu kuwa an karkatar da shi zuwa hanyar da ba za ta kawo masa ci gaba ba, sai rushewar rayuwa. Hajiya ko ta rufe idonta, zuciyarta ta makantu da sha'awa, bata tuna cewa tana da alhakin kare shi ba, bata tuna cewa Allah zai tambaye ta akan amana ba. Duk abin da take masa ta ɗauka kamar hanya ce ta samun nutsuwa. A hankali kuwa tana ƙona masa zuciya, tana lalata masa makomar rayuwa ne. Ta gangame shi sosai, ta fara shafar jikinsa tana taɓa masa nipples, ta kai bakinta za ta fara sha masa, yayin da ta jawo ɗan yatsa tura cikin madaidaicin wandonta wanda ya rufe fadarta. Ya sauri ya janye kan nonuwan. Duk abin da za ta yi masa ai bai kai abin da Nabila ta yi masa ba. Ya fahimci abin da ta fi so, sai ya ɗauke kansa daga saman nonuwan, ya saka hannayensu biyu ya cire skirt ɗin da ke jikinta, sannan ya zara pink ɗin faninta ya karkaɗa shi, sannan ya jefar can gefe ɗaya. Cikakken gindinta ya fito mai babban yanka da doguwar ƙofa. Ɗan kaifin kaciyar ta ya tsini ya ɗan fito waje, ya tsaye yana kallon bakin Fahad. Ya ɗan taɓa kaciyar ta da ɗan yatsansa ya murza shi, sannan ya karkaɗa shi da yatsa. Ta ɗan yi tsuwa ta ce, "Wayyo Allah na, Fahad." Ta rarriƙe hannunsa kamar za ta tura hannun dukansu a cikin fadarta. Ƙara da cewa, "Ah Fahad ɗina, don Allah ka sha mani." Maimakon ya sha matan sai ya tura ɗan yatsansa ciki, duk da yake tana da zurfi, amma sai ya cire ɗan yatsan sannan ya saka manoninsa wanda ya fi sauran yatsun nasa tsawo da ƙarfi. Ya sake karkaɗa mata kaciyar sosai, sannan ya tura yatsan can ciki har sai da ya taɓo ƙarshen ta, sannan ya riƙa wasa da wani nama da ke can ciki mai taushi mai zubar da wani ruwa mai yauƙi. Tana tsananin son irin wannan wasan da yake mata, tana jin daɗi kuma yana sa ta saurin zubar da ruwa. Ita kanta bata gano salon irin wannan wasan ba sai da shi Fahad ɗin ya fara koya mata. Duk iya soyayyar tsohon mijinta wato Dr. Aliyu bai taɓa mata irin wannan wasan ba. Bayan ya fitar da yatsansa sai ya sa bakinsa ya riƙa wasa da kaciyarta, yana ɗan tsotsa yana hura tare da ɗan ciza mata kaciyar. Har sai da Hajiya ta kawo. Wannan wasan ne kawai sauƙinsa, da ba don haka ba ya tabbatar da sai Hajiya ta tursasa mata ya saka mata, kuma shi yanzu baya da ƙarfin da zai iya saka mata. Bayan ta gaji sosai sai ta ƙara bajewa bisa gadon, shi ma sai ya faɗi can gefe yana hutawa. Wani barci mai daɗi ya ɗauki Hajiya, shi kuma sai ya fara tunanin yadda zai da ita. Yana dai so ya rayu da Nabila, ya kuma san Hajiya ba za ta bar shi ba. Haka kuma yana so ya rufe bakin Hajiya kar ta faɗi abin da ta gani tsakaninsa da Nabila a yau. Shi yasa ma ya karkaɗa mata wandon, amma ba shi da tabbacin ko za ta yi shiru, ba shi da tabbacin ko zai auri Nabila. Shi fa yanzu komai ma zai iya yi saboda Nabila. Zai iya rabuwa da Hajiya ko da kuwa rabuwar na nufin raba ta da komai nata. In ya ce komai nata, yana nufin ko da dukiyarta ce ko mutuncinta ne, kai ko ranta ne. Kada ku shagala ku yi mana subscribing fa don ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da wannan littafi. Hajiya ta ɗauki awa ɗaya tana barci sannan ta farka. Har ta farka Fahad bai runtsa ba, kuma yana tunanin yadda zai auri Nabila, yana tunanin mafita, yana tunanin yadda zai rabu da Hajiya ya bar karkaɗa mata wandon nan, saboda shi ya gaji da ita sosai. Ya gaji da dattijuwar waje. Ta sa hannun da ta shafi fuskarsa sannan ta ce, "My boy, tunanin me kake yi?" Ya ɗan yi shiru sannan cikin tsoro ce, "Ina tsoro karki faɗa Daddy." Ta ɗan yatsa na fuska sannan ta ce, "Me zan faɗa masa? Maganar waccan yarinya?" Cikin sanyin rai ya ce, "Eh." Ta ce, "No, no, no, ba zan faɗa ba, amma lallai sai ka rabu da ita." Gaban sa ya faɗi, yanzu fa yana son Nabila. Rabuwa da ita yana nufin rabuwa da wani ɓangare na rayuwarsa ne. Bai ce komai ba sai ta ce, "In aure kake so, ni zan zaɓa maka wadda za ta yi daidai da kai." Ta ja wani towel ta rufe jikinta sannan ta gangaro daga saman gadon. Ta miƙe tsaye ta kalle shi, ta miƙa masa hannu ta ce, "Zo mu je mu wanka." Ya shiru bai ce mata komai ba. Sai ita ma bata damu ba ta wuce ta shiga toilet. Toilet ɗin sashen Fahad kam ya zama abin kallo. Fararen tiles masu kyalli sun rufe ƙasa da bango. Madubi mai faɗi na rataya gaba tare da haske na LED a gefensa. Akwai shower ɗin gilashi da ke fitar da tururin ruwa a ciki, sai famfo mai sarrafa zafi da sanyi. An yi komai na toilet ɗin bisa ƙa'ida. An ajiye tawul a kan shelf na katako mai launin ruwan zuma, an kuma sa ƙananan shuke-shuke a kusurwa suna fitar da ƙamshin turare. Tsaftar wajen ta yi matuƙa, har ƙamshin sabulun wanke hannu ke fita a toilet ɗin.
Hajiya na fitowa ta shiga daga toilet ɗin ta shirya, sannan ta shiga kicin da yake ɓangare na sashen Fahad. Kicin ɗin ma yayi kama da irin kicin ɗin da ake ɗora hotunan su a mujalla. Akwai benayen granite baki mai sheƙi sun yi daidai da kabad-kabad ɗin katako. Na'urori na zamani kamar oven, microwave da blender suna tsaye a layi. Babbar taga da haske ke shigowa, akwai faranti farare da kwanonin tangaran da kofuna masu tsafta a cikin wani kabet. Akwai firji da cooker gas. Hajiya ta fara haɗa musu abinci, ta zuba tiya cikin kofuna masu murfi, ta dafa ƙananun dankali da ƙwai da ganyen albasa. Ta yi miya sauce ta shirya kan tire mai zanen fulawa, ta yi komai cikin tsari da ƙwarewa. Ta haɗa musu simple dinner da tea, sannan ta dawo falo ta kunna game da ta fara latsa. Can da ta ji ya shiru sai ta kira shi, "My lovely boy, ka fito, ina jiran ka fa." Ya tashi ya fito, yanzu ya sanya gajeren wando ne. Ta ce masa, "Shiga ka yi wanka." Ya shiga toilet ɗin ya watsa ruwa. Kafin ya fito ta tashi cikin sauri ta koma cikin bedroom ɗin. Ta ɗauko handbag ɗinta ta buɗe, ta fiddo wani kullun magani ta zazzaga shi a cikin abincin Fahad, sannan ta maida maganin ta ɓoye shi. Fahad ya fito ya shirya cikin kayan barci, ya zo ya zauna bisa sofa chair ɗin ya fara cin abincin da ta haɗa musu. Ban san ta sa magani ba, bai san maganin menene ba, kuma gama kulla zaren yadda zai rabu da Hajiya ba. In ya ce rabuwa da ita, yana nufin ko da raba ta da duniya ne. Yayin da ya ɗora cokali a baki ne fa ya fara tunanin makomar Hajiya. Idan ya shiru yau, me zai faru gobe? Idan ya magana, wace ƙofa ce za ta sake buɗewa ta shashanci, ta lalata da karkaɗa wandon Mina? Ya kai hannu ya ɗauki kofin shayi, yana jin ɗumin ruwan tea yana ratsa tafinsa kamar ana masa tururi. Hajiya na zaune tana kallon sa tana murmushi mai nuni da iko da tausayi lokaci guda. Ta ce cikin sanyin murya, "My boy, ka ci ka huta, gobe mu tattauna aurenka." Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba da cewa, "Ƙila ma ni ce zan aure ka." Kalaman sun bugi kunnensa kamar ƙarar agogo. Shawarar zuciyarsa na ƙara gabatowa. Abinda zai aikata nan gaba kaɗan ba zai mata daɗi ba. Ba zai yi wa kowa daɗi ba, kai ko da mahaifinsa ne ko ita Nabilar. Akwai alamar murmushi a fuskarta, akwai kuma alamar ta kulla masa wani mugun abu don ta mallake shi, ta ci gaba da morarsa, ta ci gaba da koya masa baɗala da fasikanci, ta ci gaba da koya masa yadda zai karkaɗa mata wando. Duk da yake ya kaɗu sosai, kalamanta sun sosa mai rai, amma san bai nuna mata ba. Sai ya canza alƙiblar magana ya ce, "Yaushe zaki tafi gida? Dare ke ƙara yi." Ta ƙara yin murmushi har cikin ranta ta ji sanyi, ta ce masa, "Ba ni da matsala in na kwana ɗakin ka, ai babu wanda zai sani." Ya san in ta kwana babu wanda zai sani sai Nabila. Ita kaɗai ta damu da ta shigo sashin sa, musamman da safe, musamman a irin wani lokaci da Daddy da Mummy ba sa nan. Sun yi tafiya zuwa London, daga can za su wuce Saudiya. Kila ma wannan ne dalilin da yasa Hajiya Amina ta zo, domin ta saba zuwa irin wannan lokutan kuma ta kwana a gidan da sunan ta zo duba ɗanta. Har Alhaji wato Daddy Fahad ya amince ta kwana a sashin baƙi in ba su nan. Akalla yaransa sun ji motsin babbar mace kafin su dawo, duk kuwa da cewa akwai 'yan aiki a gidan, haka kuma akwai yayarsa da ya ɗauko take zaune da su. Ku dai ku ci gaba da danna subscribing. Akwai sabon littafin mu mai suna Barikin Dare wanda za ku yi search a cikin tashar mu ta 'Yar Gata Novels. Barikin Dare littafi ne zazzafa da zai nishaɗantar da ku. Amma kada fa ku manta, in kun garzaya cikin channel ɗin tamu, ku danna mana subscribing, a taɓa sharing, liking tare da ajiye sako domin nuna jin daɗin ku. Mun gode.
Bayan sun gama cin abincin sai suka ci gaba da buga wasan ƙwallo. Yana bata tana bashi, wasan yana ɗebe musu kewa, musamman ma in ya kunna shisha. Ya ɗauko shishar sannan ya saka apple flavor ya fara zuƙa. Ya san bata so amma sai ya miƙa mata ya ce, "Mina, ki ɗan zuƙa ko sau ɗaya ne." Ta harare shi sannan ta ce, "Wai kai baka jin kunyar kiran sunana ne?" Ya ce, "A ke ma ya baki jin kunyar kallo na a tsirara." Ta ɗan kai mishi duka ta ce, "Ai jikinka jikina ne." Ce mata, "To ba wannan ba, ni dai ina jin daɗin sunan, gaskiya sunan ɗiyata na farko kenan." Ta yi murmushi sannan ta karɓi kayan shishar kamar za ta zuƙa sai ta ce masa, "A lalle kam in na aure ka kenan." Sai ya harare ta ya ce, "Ai ke momi na ce, babu aure a tsakaninmu, kuma ko akwai na san Daddy ba zai yarda ba." Ta ɗan yamutsa fuska sannan ta shamur ta ce, "Ni zan sa Daddy ya amince in aure ka." Shi ma ya shamur ya ce, "A'a, ki bar ni in auri wata dai, ke ki zama momi na da nake ji da ita." Har cikin ranta ta ji kalamansa sun so can cikin zuciyar. Kenan ba zai aure ta ba? Duk haukan da take na banza ne? Ta limshe ido cikin takaici. Zuciyarta ta cika da bakin ciki da kuma kishin da take ɓoyewa a ranta. Lalle sai ta sake shiri. Ta samo wata dabara wadda za ta riƙe shi gaba ɗaya, domin ita bata shirya barinsa ga wata mace ba. Don ta kwantar masa da hankali sai ta ɗan zuƙi shishar, hayaƙin ya shiga maƙogwaronta da can cikin huhunta ya zagaya, sannan ya bada wani irin zogiya a cikin ƙwaƙwalwarta. Nan take ta fara tari, tari mai ƙarfi wanda ya sa jikinta ya ɗan girgiza, shi kuma sai ya tuntsire da dariya. Dariyar da ta cika ɗakin gaba ɗaya. Dama ya san haka za ta faru saboda bata taɓa zuƙar hayaƙi ba. Amma ba ta hana shi ya zuƙa. Da dai Nabila ce da yanzu ta fara yi masa faɗa ta hana shi wannan abin. Ya ci gaba da dariyarsa yana kaɗa kai. Hajiya ta kai masa duka cikin shagwaɓa ta ce, "My boy, yanzu dariya ma za ka yi mini? Maimakon ka koya mini yadda ake yi ko?" Yana cikin dariyar sai ya ce mata, "Bari ki ga yadda ake yi." Sai ya karɓi karan shishar sannan ya fesar da hayaƙin ta baki da ta hanci. Yana nuna mata dabara yadda ake da salo. Ya sake miƙa mata ya ce, "Kaɗan zaki zuƙa, in kuma kika zuƙa da yawa to zaki sake ƙwarewa." Ta karɓa cikin juriya ta sake zuƙa. Wannan karin bata ƙware ba. Ta yi ƙoƙari sosai har ta ji ɗan daɗi, shi kuma ya ji daɗin yadda ta yi saboda yana ganin kamar tana ƙoƙarin shiga cikin duniyar da yake ciki. Ita ma tana so ya saki ranta ne shi yasa ta zuƙa ɗin.
Tana kallo da murmushi. Haka suka yi tafiyar suna wannan wasan game, suna zuƙar shisha, suna ta dariya lokaci zuwa lokaci har wajen ƙarfe 4 na dare. Ɗakin ya cika da ƙamshin hayaƙi da kuma sautin murmushi. A ƙarshe Hajiya ta tashi don ta kwanta barci, ta yi masa murmushi ta shige ɗaki, shi kuma ya ci gaba da wasan game ɗin saboda baya son kwanciya kusa da ita a wannan lokaci. Yana zaune ya rufe fuskarsa da tafin hannu, zuciyarsa na ta bugawa. Yana zulumin kan safiya ta yi Nabila ta zo ta same ta cikin wannan yanayi a ɗakinsa. Wannan ne babban tsoron da yake damunsa, domin kowa ma zai iya zargin shi, amma banda Nabila, ita ce kaɗai yake tsoron kada ta ji haushi. Baya so ta ɓata rai kansa ko kaɗan, domin a idonsa Nabila ce rayuwarsa gaba ɗaya. Fahad ya ci gaba da wasan game har sai da idonsa ya fara limshewa, barci ya gaba da shi akan kujera. Ɗakin ya shiru sai ƙarar numfashinsu da kuma ƙamshin shishar da suka sha suka bari, wanda ya gauraye ɗakin da iska har barci ya rinjaye shi. A ɗaya ɓangaren kuwa Hajiya ta kwanta bisa gadon bedroom ɗinsa, ita ma barcin ya ɗauke ta cikin nutsuwa. Tsawon dare duka babu wanda ya tashi daga cikinsu. Sai wajen ƙarfe 10 na safe sannan suka fara motsawa. Hasken rana ya shigo ta taga ya ba da wani irin haske mai daɗin gani, kamar yana sanar da su cewa wannan sabuwar rana ce. Fahad ya farka ya jingina kansa yana jin daɗin cewa har lokacin Nabila bata zo sashensa ba. Wannan abin ya ɗan sauƙaƙa masa da ke zuciyarsa saboda tsoron da yake cewa kar ta zo ta same shi tare da Hajiya. Ya shiru yana ta tunanin yadda zai fuskanci wannan matsala a gaba, amma a zuciyarsa yana jin daɗin wannan safiyar. Hajiya ta tashi da farin ciki a fuskarta, sai ta miƙe tsaye ta yi shirin shiga wanka. Ta shiga cikin toilet ɗin sashensa, ta yi wanka cikin nutsuwa, ta fito ta ɗauki doguwar riga ta sanya. Ta je kicin, ta kunna gas sannan ta fara haɗa musu abinci mai sauƙi. Sai ƙamshin tea da soyayyen dankali ya gauraye falon. Fahad ya zauna yana kallon ta daga nesa, zuciyarsa ta ƙara yin nauyi duk da yake abincin da ta yi yana da daɗi, amma ya kasa jin daɗin yanayin saboda yana tunani. Bayan ya shiga toilet ya shirya, sai ya danna komai a ransa ya ci abincinsa a nutse. Bayan sun gama cin abinci, Hajiya ta ɗauki jakarta ta yi shirin tafiya, kamar za ta fita ta ƙofar gaba, sai ta fasa, ta sulale ta fita ta ƙofar baya. Ta je ta shiga motar ta cikin nutsuwa, ta ja ta nufi gidan ta zuciyarta cike da farin ciki. Da Hajiya Amina ta fita da motar ta bar gidan, wani irin sanyin zuciya ya sauka kan Fahad, ya jingina da kujera a falonsa, yana sauraron ƙarar injin motar nata har sai da ta yi nisa sosai. Sai ya ja dogon numfashi, alhamdulillah ta tafi, yanzu sai na samu nutsuwa. Ya miƙe tsaye ya nufi cikin gidan, ba kowa a ɗakinsa sai masu aiki a kicin suna shirya abincin rana. Ɗakin Nabila ya nufa yana tafiya kamar wanda ke tsoron kada a ji motsinsa. A zuciyarsa akwai shakku, akwai ƙauna, akwai kuma wani irin kunya da ya kasa bayyanawa. Da ya isa bakin ƙofar sai ya tsaya na ɗan lokaci yana sauraron motsin cikin ɗakin. Shiru ne ya mamaye wurin sai ƙamshin turaren wutar da ke fita ta ƙofa. A hankali ya murɗe ƙofar ta buɗe, idanunsa suka sauka a kanta. Nabila kwance take bisa gadonta, bata rufe ido ba, amma ta nutsu kamar mai dogon tunani. Hannunta ɗaya na goye ne a kuncinta, tana wani irin numfashi mai nauyi, idanunta sun cika da hawaye. Fahad ya tsaya cak, zuciyarsa ta yi ƙunci, bai taɓa ganin Nabila cikin irin wannan yanayin ba. Kudindine take kamar wacce ke fama da rashin lafiya. Ɗan yi ƙoƙarin yin murmushi, amma murmushin ya tsaya a gefen bakinsa. Ya matsa a hankali ya zauna a gefen gadon. Da murya mai taushi ya ce, "Nabila, kina lafiya kuwa?" Ta ɗaga idanu a hankali ta dubi fuskarsa, idanunta sun yi ja saboda dogon tunani da baƙin ciki da takaicin Mina. Ta yi shiru na ɗan lokaci sai ta tashi zaune ta ce da murya mai sanyi, "Fahad, ka yi haƙuri bisa abin da ya faru jiya. I'm sorry." Bai san yadda zai amsa mata ba, ya lumshe ido, ya ji kamar kalmar ta fito daga cikin zuciyarsa, kalma ce da ta narke masa a zuciya. Ya sa hannu ya riƙe nata hankali yana jin yadda jikinta ke ɗan karkarwa. Sai ya ce cikin murya da ta cika da nadama, "Wallahi ban taɓa shiga rayuwar Mina ba, Nabila." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ita ce ta shiga rayuwata kuma ta hana ni sukuni." Ya ci gaba da cewa, "Ke ce abin da nake so fiye da komai, amma akwai abubuwan da suke rufe a zuciyata, ina son ki fahimce ni." Nabila ta janye hannunta cikin rashin ƙarfin gwiwa, ta juya fuskar ta gefe tana jin hawaye yana taruwa a idonta. Zuciyarta na cikin rikici tsakanin son Fahad da kuma tsoron makircin Hajiya Mina. Fahad ya tsaya yana kallon ta, yana jin kansa ya nauyi, a ransa ya rantse zai nemo hanyar da zai tsamo kansa daga tarkon da ya faɗa, tarkon Mina, saboda baya son ya rasa Nabila. Nabila ta juya a hankali, idon ta cike da hawaye ta ce cikin murya mai rauni, "Fahad, ka gaya min gaskiya, me ke tsakaninka da Hajiya Mina? Na ga yadda take kishin ka da kuma yadda take faɗa a kanka." Fahad ya ɗauke kansa gefe, zuciyarsa ta buga. Kalmar da ya jima yana tsoron jinta daga bakinta yanzu ta fita, ya kasa kallon ta kai tsaye. Ta sake matsawa kusa da shi, hawaye zuba kuncin da ta ce, "Ka san ina son ka, amma idan akwai wani abu da ke tsakaninka da ita ka faɗa min, kada ka cutar da ni da shiru." Fahad ya ɗan yi shiru. Fahad ya ɗan runtse ido, shaƙi iska da ƙarfi sannan ya ce da murya mai rauni, "Nabila, Hajiya Mina ƙawar mama na ce, taɓa santa ba, amma tana min wasu munanan ɗabi'u, sai dai ina jin nauyin faɗa miki, sai dai ina jin tsoron faɗa miki komai saboda tsoron kada ki ƙi ni." Nabila ta goge hawayenta ta yi shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, "Idan gaskiya ne kana son fita daga tarkonta, to kar ka sake ka ɓoye mini komai game da rayuwar da kake da ita." Ta yi shiru sannan ta ce, "Ina buƙatar ka faɗa mini komai ko da za ta yi min zafi." Fahad ya ji zuciyarsa ta ɗan sauƙaƙa, amma ransa ya nauyi da tunanin yadda zai bayyana cikakken gaskiya game da abin da Hajiya Mina tilasta masa. Kar ku shagala, ku dai danna subscribing wanda ba su danna ba, a danna liking, sharing da ajiye saƙo domin samun ƙarin gwiwar mu.
Hajiya Mina kuwa bayan ta fita daga sashen Fahad ta shiga mota, zuciya ta cike da nishaɗi da kuma nutsuwa, tana jin kamar ta yi nasara akan wani abu mai girma. Ta kunna AC da ke motar, ta ɗan kunna kiɗa, sai waƙa da murya mai sanyi ta cika cikin motar. Hanyar zuwa Nasarawa tana cike da motoci.
Amma ta yi tafiyar ta cikin nutsuwa kamar ba ta da wata damuwa. Gidanta babban gida ne da ke wajen gidan gwamnati, gini mai hawa ɗaya, katanga mai tsayi ta kewaye gidan. Sannan ƙofar shigarsa ta yi kauri sosai. Ta danna hon, mai gadi ya buɗe ƙofar a hankali. Sai ta shiga harabar da za ta iya ɗaukar akalla motoci uku, amma motar ta ce kaɗai a wajen. Masu aikin gidan da ke shara da ban ruwa suka zo suka gaida ta. Ta fito daga motar, ta ɗauki jakarta, ta rufe motar, ta danna makullai. Ta taka kan tayal ɗin da ke kyalli saboda tsaftar da aka yi masa. Ta tsaya kaɗan ta kalli flowers da suka yi wa gidan ado, ta shaƙi ƙamshin furanni, sannan ta nufi cikin gidan. Falon gidan ya cika da iska mai sanyi daga AC, kujeru na alfarma sun zagaye cikin tsari. Labule mai launin zinariya sun rufe gilasan tagogi. Ta ajiye jakarta bisa kujera, ta zara takalminta, ta taka kafafuwa kan kafet mai laushi, sai ta nufi sashen nata kai tsaye. A ɗakin da ta cire mayafinta ta jefa kan kujera, ta duba wayarta, babu sabbin saƙonni masu muhimmanci. Ta aje wayar, ta nufi toilet, ta buɗe famfon ruwa. Bayan ta sake yin wanka da sabulu mai ƙamshi, ta shafa jikinta da tawul, sannan ta feshe turarukan jiki. Ta saka doguwar riga mai laushi, ta dawo ɗakin cikin shauƙi. Ta fita zuwa kicin, ta buɗe firji, ta ɗauko ruwa mai sanyi ta sha. Ta ji sanyin ruwan na ratsa jikinta. Ta ɗauki farantin abincin da ya rage tun daren jiya, ta saka a microwave ta kunna. Bayan ɗumama ta zauna ta ci a hankali. Masu aiki sun shigo ne suna tambayar ta ko akwai abin da za su yi, sai ta ce musu su je su huta. Bayan cin abinci ta ɗauki kofin shayi ta koma falon, ta kunna TV, ta duba tashar BBC, amma zuciyarta na can wajen Fahad, tana jujjuya mugun tunani. Ko da yake na yi nasara wajen jawo shi, amma har yanzu ban tabbatar da cewa zai zama nawa har abada ba. Zan tafi Nijar wajen Malam Roboci, zai taimaka ya mallaka mana zuciyarsa, sai ya manta kowace mace sai ni. Ta ɗan murmusa cikin kisa da makirci, ta ɗauki wayarta ta lalubo lambar wani ɗan kamashi, ta rubuta masa saƙo don neman mata tikitin zuwa Nijar cikin gaggawa. Bayan ta gama ta kashe wayar ta dawo ɗakinta. A can ta hau gado ta lulluɓe jikinta da bargo, zuciyarta cike da mafarkin rayuwa da Fahad. Kafin ta rufe idanu ta jinjina kai tana mai cewa, zan tabbatar babu wata mace da za ta ɗauke shi daga gare ni. A hankali barci ya ɗauke ta, tana mafarkin yadda za ta mallake zuciyar Fahad gaba ɗaya. Ranar Lahadi da asuba, gari ya waye, Hajiya Amina ta tashi daga saman gadonta cikin farin riga, zuciyarta ta yi sanyi. Ta shiga toilet ɗinta ta yi wanka. Bayan ta fito ta shirya, sannan ta tsaya a gaban madubi tana gyara mayafinta. Zuciyarta na bugawa. Akwai wannan ƙuduri a zuciyarta, ƙudurin zuwan Nijar. Duk da cewa jiya ta kwana cikin farin ciki, yau kuwa ta farka da sabuwar niyya. Tafiya Nijar babu bashi, tunda har direban da ta kira ya samar mata tikiti daga Kano zuwa Nijar ɗin. Ta ɗauki ƙaramar jakar hannunta ta saka abubuwan da za ta buƙata, kuɗi, tikitin mota, turaruka da sutura. Bayan ta gama shiryawa, ta fito daga ɗakinta a hankali. Ta ratsa ta farfajiyar gidan ta isa inda motar ta take. Ta buɗe motar ta zauna a kujerar direba. Ta kunna motar ta jingina jikin kujera ta sauke ajiyar zuciya. Sannan ta tuƙa ta tafi tashar Kano Line. Bayan mintuna ta isa Kano Line, tashar cike da hayaniya. Ana ta kiran fasinja daga ko'ina. ‘Yan kamasho suna ɗaga murya, "Maraɗi, Maraɗi, Nijar." Kujeru biyu kacal ya rage. Masu sayar da ruwa da kilishi da gurasa suna kai komo. Yara na tsalle suna yi wa fasinja tayin ruwan sanyi. Hajiya Amina ta samu waje ta yi fakin ɗin motar, sannan ta fito daga motar ta cikin isa, ta rufe ko'ina na motar saboda nan za ta bar motar har ta dawo. Mutane suna ta kallon ta saboda irin tsarinta da kuma kayan jikinta masu kyau. Wani yaro ya karɓi jakarta yana mace, "Hajiya, bari in ɗaukar miki jakar." Ta ce masa cikin murya mai sanyi amma cike da iko, "Ka kula da ita, idan wani abu ya ɓace sai ka biya ni." Yaron ya kai mata jakar har cikin motar Maraɗi. Ta zaro wayarta ta duba, sai ta kashe wayar gaba ɗaya. Ta jingina kanta da taga tana kallon yadda ake cika motar da fasinja. Mota ta cika da fasinja, direba ya tada injin, suka fice daga tashar. Tafiyar awa 2 suka shiga Katsina, daga nan suka wuce Jibiya, sai suka shiga Maraɗi. Amma Hajiya Amina ta shiru ne, zuciya tana cike da tunanin yadda za ta shawo kan lamarin Fahad da Nabila. Da suka isa Nijar ta kunna wayarta, sannan ta kira lambar wani mutum ya kai ta gidan Malam Rubuci da ke can wani ƙauye. Tun daga wajen gidan, tsohon gini ne kuma cike yake da jama'a. Masu jiran malam sun cika ƙofar gidansa. Wasu suna zaune a ƙasa, wasu tsaye. Kowanne na riƙe da buƙatarsa a zuciya. Hajiya Amina ta rufe kanta sosai da mayafi ta tsaya gefe, mutane suna ta shiga ɗaya bayan ɗaya. Suna fitowa da fuskar da ta nuna gamsuwa ko kuma tsananin damuwa. Ita ko zuciyarta tunani take. Wani almajiri da ke shigar da mutane ya dube ta ce, "Hajiya, ki shirya. Malam zai kira ki da zarar ya gama da waɗanda ke ciki." Da ta ji haka ta ɗan gyara zama tana mai da numfashi daidai. Bayan dogon lokaci almajirin ya fito ya ce, "Hajiya, shigo." Ta miƙe da nutsuwa ta shiga. Ta miƙe da nutsuwa ta shiga cikin ɗakin. Akwai turaren wuta mai ƙamshi, hasken fitila mai launin rawaya ya ba wa ɗakin wani irin yanayi na tsoro da girmamawa. Malam na zaune bisa wata tabarma mai tsawo, akwai tire wanda ke cike da ƙasa a gabansa. Hannunsa na riƙe da casbaha. Ya dube ta ya ce, "Assalamu alaiki. Ke ce 'yar Najeriya, me ya kawo ki wajena?" Hajiya Amina ta durƙusa ƙasa da ladabi, muryarta na rawa ta ce, "Wa alaikum assalam malam, na zo ne da buƙata mai girma. Akwai wani saurayi sunansa Fahad da nake so na aura. Bana son ya sake ƙulla alaƙa da kowace mace ne, musamman wata yarinya mai suna Nabila. Ina roƙon ka raba su sannan ka ƙulla aurena da shi."
Malam ya jingina bayansa da bango, ya rufe idonsa na ɗan lokaci, sai ya buɗe su da murmushin ƙasaita ya ce, "Abin da kike nema ba mai sauƙi ba ne. Wannan aikin idan an yi shi zai iya zama bala'i. Kin tabbata da gaske kike zaki aure shi kuma ki riƙe shi amana kamar yadda aka bar miki?" Hajiya Amina ta ɗaga kai cikin tsananin ƙuduri ta ce, "Na tabbata, Malam, zan bi dukkan umarninka, ina so in mallake shi da dukkan zuciya da tunanina." Malam ya ɗaga tasbaharsa ya shiru na ɗan lokaci kamar yana sauraron wani sirri daga zuciyarsa. Daga bisani ya ce, "Idan kina so a mallake miki shi gaba ɗaya, akwai abubuwan da zaki samu. Na farko, gashin kansa, domin a nan tunaninsa yake. Na biyu, tufafinsa, domin a jikinsa za a ɗauke sha'awarsa. Na uku kuma tufafin waccan yarinyar Nabila, domin a raba haɗin ruhinsu da zumuncinsu. Sai na huɗu kuma sai kin kawo waɗancan sannan in duba a jikinki." Idanun Hajiya Amina suka yi ja saboda tsoro, ta duka ta ce, "Na ji malam, zan yi duk abin da kace, zan nemi waɗannan abubuwan cikin gaggawa." Malam ya ɗaga hannunsa sama ya yi wani irin karatu da bata fahimci abin da yake cewa ba. Sai ya ce, "Ki yi hankali, kada a gano makircinki idan kika dawo da waɗannan abubuwan. Zan kammala aikin, amma ki sani idan kika kuskure komai zai dawo kanki." Ta sake durƙusa cikin ladabi ta ce, "Malam, na amince, komai da za a ce zan yi shi. Ni dai ina so in tabbatar da cewa babu wata mace da za ta shiga tsakanina da Fahad." Malam ya mata ishara da hannu, "Ki tafi, Allah ya sa ki dace, zan jira dawowarki." Hajiya Amina ta miƙe a hankali, ta fita daga cikin ɗakin, zuciyarta na bugawa da sauri. Da ta fita waje, ta jingina da bango tana jin numfashi mai nauyi a zuciyarta ta ce, "Na samu hanyar da zan mallaki Fahad. Fahad, dole ka zama nawa, babu wanda zai raba ni da kai." Ta buɗe jakar hannunta, ta ɗauko kuɗi sannan ta ba almajirin. Nasa daban na malam daban, ta juya ta kama hanyar komawa gida, zuciyarta na cike da makirci da farin ciki. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato Karkaɗa Wandonki, wanda za mu dawo da ƙarshen ci gaba da yardar Allah. Ku ku ci gaba da danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.